La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Muka ce wani babban mutum da wasu manyan 'yan siyasa suka kai mashi ziyara, suka ainihin wajen jawabin shi yake cewa in kuka ce kuna so na ba ku son wani, kowa ke so ni ba so na a tafiyar siyasa, ya ce kamar ka ce la ilaha illallah baka hada da Muhammadu Rasulullah ba. Muka ce muna kira gare shi ya taho ya gane kuskuren shi. Muka yi kira ga malamai su faɗa mashi kuskuren shi. Muka ba da sati 2 shiru, ba ya fito ya ce lalle ya ji nasiha, an yi masa kuskure ba, a yayi kuskure ba, ya gyara in Allah ya taba. Muka ce to idan muka dawo za mu ambaci suna. Wani ɗan siyasa ne wannan? Shine tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, da lokacin da ciyaman na fati na APC na jihar Zamfara Alhaji Tukur, wato dan Fulani mai katako, ya jagoranci manyan 'yan siyasa suka kai mai ziyara. Wurin jawabin shi ya ce wanda ya ce Abdulaziz yake yi baya yin Matawallen Maradun, ko ya ce yana yin Matawallen Maradun bayan Abdulaziz Yari, kamar ya raba kalmar shahada ne, ya ce la ilaha illallah bai ce Muhammadu Rasulullah ba. Na yi tambaya sati 2 da na wuce, cikin su wane ne la ilaha illallah, cikin su wane ne matsayin Muhammadu Rasulullah? Wallahi babu, babu a cikinsu. Muka ce idan ba su walwala ga matsala ba, kuma malamai munafinci ya shiga a cikinku, kun yi shiru kuna ji, kun yi shiru an taɓa Allah. Amma yau da wani mai mulki ne aka taɓa ya ce ku kare mashi mulkin shi, ko kun san kuna amfana da shi da yanzu kun tsare, wato kun zo an ji ku kuna kaza kuna kaza kuna mai da martani. Amma a ce wai in baka yi Abdul Aziz Yari baka yi Matawalle, kamar ka ce la ilaha illallah baka ce Muhammadu Rasulullah ba, ko in ka ce Matawalle kake yi Abdul Aziz Yari ba, kamar ka ce la ilaha illallah baka ce Muhammadu Rasulullah ba. Kun ja baki malamai kun shiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina masu rubutu a cikin Facebook? Ina marubuta da suke kare 'yan siyasar su da ƙarya da gaskiya? Kun yi shiru an taɓa la ilaha illallah. Na rantsi da Allah, bala'in da muke ciki in dai ana irin wannan abin da zai biyo baya, wallahi ba mu san inda zai tsaya. Duk wanda yake da alƙalamin da zai rubutu a gaya mashi gaskiya. Kuna tsoron shi? Wa ba ma tsoron kowa, na sha faɗi in ba Allah. Kuma wallahi duk wanda taɓa addinin Allah ba ni ba shi. Ku kuma fa ni dai ba ni ba shi wanda ya taɓa addinin Allah. Ku faɗa mu ji, kuna tare da wanda ya taɓa addinin Allah? Wallahi duk wanda ya kuskure ya taɓa addini, mun ce farko kuskure, to tun da ya wuce kuskure wallahi ba mu ba waɗanda suka yi wannan magana sai sun jaye ta. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wallahi ba masu kwasa da wannan kalma. Kuskure muka ɗauka yanzu mun ɗauke shi ganganci, mun ɗauke shi izgili, a taho a yara idan ba ma tare da su. Daga ƙarshe wa musulmi, halin da yan uwan suke ciki hannun kidnappers, mun faɗa a sati da na wuce, akwai barista Shamuel Abdullahi Dalla Dalla da sauransu suna nan hannun. Akwai wasu yara guda bakwai da aka yi kidnapping sun daɗe a hannun kidnappers a garin Furfuri duka da sauransu. Muna addu'a don Allah mu ci gaba da addu'a, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci. Gwamnati tana ƙoƙari, amma a ƙara matsakaimi tun daga gwamnatin tarayya har gwamnatin jiha, cewa a ga cewa an kai ƙarshen wannan ta'addanci. Ya kuwa musulmi, ya zama wajibi gare mu mu faɗi gaskiya, mu kasance tare da masu gaskiya, mu yi addu'o'i akan musibobin da muke ci, Allah ya yi mana su. Ibadallah, sallu sallimu ala rasulillah al-mab'uth rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma hdina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم.